الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga uwa, godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Allah ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah ya nuna mana karya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimansa ya kaddara saduwa da yan uwa musulmi a daidai wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da kawunan mu addinin mu. In mun samu kanmu a kuskure, Allah gafarta mana. In Allah sa mun yi muwafaka, ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau ranar Laraba, wacce ta daidai da 2 ga watan 5, mana watan Jumadal Ula, bayan hijira shekara 1418, wanda ya daidai da 3 ga watan 9, miladiya 1997. Alhamdulillah, fatan dukan musulmi ne ya zama mu'mini, sannan daga imani in ya kai matsayin muminin, ƙoƙari kuma ke kai muhsini. To in ya kai muhsini, to wannan insha Allah ya kai matukan matsayi da ake kyautata zaton zai shiga aljanna ba da wahala ba. To alhamdulillah, Allah Tabaraka wa Ta'ala a gurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma yakan nuna matsayin muminai kuma da irin ayyukan su masu imani. To yawan karanta mana wa'annan ayoyi, to alhamdulillah, tunatar da mu aiki domin mu ƙara himmatuwa akan yi wa'annan ayyuka in na yi ne, mu kuma ƙoƙarin nisantar wa'annan abubuwan da Allah hane mu in na hannuwa ne. To in aka faɗi mu'minai, aka faɗi abin da za a musu, sai kaga ana jin daɗi. To kuma sai a dubi ya ake aikin. Allah Tabaraka wa Ta'ala wata sura musamman da aka ambace ta da suran masu imani, ma'ana ba wai ita kada ce kawai take magana kan masu imani ba, a'a. Ko kuma ko wata sura cikin Alkur'ani wacce ba ta masu imani ba ne, a'a. Wannan hikima ce domin a tabbatarwa da hankulan musulmi da su dawo da tunaninsu domin fahimtar abin da wasu ayoyi daga cikin wannan sura za su karantar. Da yake farkon surar ta fara magana ne akan masu imani, wasu sifofi akalla guda tara. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tabbatar da rabautan masu imani, kafin ya zayyano ayyukansu, to wannan na iya nuna mana bushara ita take gaban gargaɗi. Da'iman bashiran ne sannan wa naziran. Abshiru ko kuma bashiru wala tunafiru, yassiru wala tu'assiru, rahmati ghalabat sakhati. To alhamdulillah, Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan gabatar da abin da musulmi suke kwadaita ko mutane suke kwadaituwa da shi, a nuna musu abu mai kyau, to sannan daga baya a kawo gargaɗi daga baya. Kuma za ka ga bayani na masu imani ko kuma bushara, sai ka ga ya linka bayani na kan inzari, ma'ana gargaɗi kenan. To wannan ke tabbatar da hadithul qudus da Allah Tabaraka wa Ta'ala ce: Rahamarsa ta rinjaye fushinsa, mana azabansa. To, da wannan ne kaga ba don rahamar Allah ta rinjaye fushinsa ba, to sai a ce akwai wani abin da mutum zai yi ko ya tuba Allah ba zai gafarta masa ba. Saboda in ka dubi munin abin da kuma yanda wanda ya yi, ya yi shi ne digangan yana sani. To in ba da rahamar Allah ba, ta ce ba za a yafe masa ba. Don muka dubi matakai a nan duniya, akwai abin da mutum zai yi a yi masa afuwa, akwai abin da mutum zai yi a ce ko an nemi a masa afuwa ma ba za a yi masa afuwan ba. To akwai kuma abin da mutum zai yi ba ma mai nema masa afuwa, domin lallai ya cancanci a masa ukuba. To Allah da yake mai hikima ne kuma mai tausayin bayinsa, sai ce da mutum zai cika duk duniya har ya tozo ya taba sama, mana zunubansa kenan, a ce duk faɗin duniyar nan mutum ya cike shi da zunubansa, da ya tuba shi kenan, in tabbatar nasuha ne, da shi da wanda ba su taba zunubi ba ko kuma wanda bai taba zunubi ba sun zama ɗaya. At-ta'ibu min zambi kaman la zamba la, wanda ga hikimar Allah ne. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce, in ji Allah ce, da mutum zai cika sama da kasa da zunubai, sannan ya zo ya yi istighfari, Allah ya gafarta masa. Allah tabaraka ta'ala ce, ni kuwa da sai na cika masa faɗin duniya sama da kasa da gafara. Kuma ba da la'akari da irin laifin da mutum ya yi ba, ko kuma a ce banda wannan, banda wannan, banda wannan, a'a, kowane irin laifi ne, har da shirka, wanda shirka ita ta fi girma a gurin Allah, wanda har ya tabbatar da ba zai gafarta wanda ya mutu yana yi ba. To ko da mutum ya shekara 100 yana yin shirka, da ranar Allah fahimtar da shi shirka ba ta da kyau, in ya tuba shi kenan, da shi da wanda bai taba shirka ko da minti ɗaya ba sun zama ɗaya. Wannan hikimar Allah ne. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ya ce a jawo hankalin mutane, a yi wa mutane bushara, kada a kore su. Mana a nuna musu tausasawa da rahama da adalci na musulunci, kada a zafafa musu da farko a kore su, a'a. To bayan sun shigo musulunci sun tabbata musulmi, an yi musu bushara, bushara, to in tafiya ta yi tafiya kuma sai a karantar da su kuma in aka bi akasin bushara kuma akwai gargaɗi, ma'ana aka sabawa abin da Allah ce ayi akwai azaba. Wannan daga baya ne. Wannan dalili kenan so da dama ko a cikin Alkur'ani za ka ga Allah na gabatar da gafara ko rahama ko bushara kafin azaba. Dalili kenan a wannan ayoyi, waɗannan ayoyi sai fara gabatar da rabo na mu'minai kafin ma ya zayyano ayyukansu. Yace, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun. To wannan qad li tahqiq, lalle hakika aflaha almu'minun, mu'minai sun rabauta. To gaskiya alhamdulillah, ayan da ban sha'awa ƙwarai, kuma babu shakka mu'minai sun rabauta, amma ya za a yi su rabautan? Da baki ake rabauta ko da aiki? Nan maganan take. A manzo alaihi salatu wassalam ya ce lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya halicci aljanna, ya tanadar ma aljanna abin da ke cikin ta gaba ɗaya, wanda aka gaya mana cikin Alkur'ani, wanda za mu iya fahimta hankalinmu ya kama, da wanda ba za mu iya fahimta ba, da ma waɗanda ma ba gaya mana ba. To bayan abubuwan da aka zayyana muna cikin Alkur'ani, musamman mun dubi suratul Rahman, manzo alaihi salatu wasallam na kiranta arusal Qur'an, ita ce sura da tafi kowace sura Alkur'ani jeri da daɗin bushara a cikin Alkur'ani. Dalili kenan annabi ya kira ta sura ce ta angwanci. To muka dubi wannan sura ta bayyana ainihin darajoji da ni'imomi a cikin aljanna, wanda gaskiya duk mutumin da ya ji babu shakka zai ƙoƙarin samun wannan rahama. Haka ma surar da take biye da ita, suratul Waqi'a, ita ma ta bayyana wasu ni'imomi na aljanna. To bayan wannan abubuwan da muka ji a cikin Alkur'ani, manzo alaihi salatu wasallam ce Allah halicci wata halitta, wata halitta ta musamman. Manzo alaihi salatu wasallam bai ce ga sunanta ba ko kuma ga yanayinta ba, ya ce wata halitta. To ya ce wannan halittar duk ganin ido bai taba ganin irin wannan abun ba. Sannan abubuwan da ake cewa an yi akwai, an yi akwai, kunne bai taba jin wannan abun ba, ma'ana an ambaci wannan abin kunne ya ji ba. Sannan duk ƙoƙari da tunani irin ta zuciya To zuciya ba ta taba kai tunaninta a can ta gano abin ba. Duka duba tunanin irin ta zuciya, amma duk tunanin zuciya gaba ɗaya ba ta san kayan wannan ni'iman ba. Allah halicci wannan halitta a cikin aljanna. Wannan manzo alaihi salatu wasalam ke ba mu labari. Bayan Allah halicce ta, sai Allah umarci wannan halitta da ta yi magana. Farkon abin da wannan halitta ta hurta, ta ce: "Qad aflaha almu'minun." Ta ce lallai masu imani mu'mini sun rabauta, domin ta san ita da masu imani ne. Ma'ana ko ma menene dai, ba guda ɗaya ne tak ba kenan. Duk dan aljanna za a bashi ɗaya kenan a gidansa, ko ma menene, Allahu alam. A wasu malama sun yi ikhtilafa a nan akan lokacin da aljanna da jahannama suka yi magana. Nan wata halitta ce ta yi magana cikin aljanna. To ita aljannan da wuta su ma sun yi magana. Shin kad aflaha almu'minun, aljanna ce ta ce kad aflaha almu'minun, ko wuta ce? Shin aljanna ce ta ce masu shigarta sun rabauta, ko kuma wuta ce take cewa masu nisantanta sun rabauta? To ala ayi halin shaka dawa ka yi tifaki dai aljanna ce, domin manzo alaihi salatu wasalam ce duk mutumin da ya roki Allah, Allah sa shi aljanna, aljanna kan tana roƙon Allah, Allah sa mutumin a cikin ta. Hadisi ya tabbatar da wannan. Shi sa manzo alaihi salatu wasalam ke cewa abin mamaki ga mai roƙon Allah amma ba aljanna ba. Ma'ana mutum na da wata buƙata a gurin Allah, ya ta roƙo, ba bani kaza, a yi min kaza, a tsere ni da kaza, a yi min kaza, amma sai bai hado da aljanna ba. Yace wannan yayi hasara, domin duk abin da zaka roka a baka, in baka roki aljanna ba, baka roki komai ba. Sannan ce abin kuma mamaki kuma da musulmi da ke neman Allah tsare shi amma ba da wuta ba. Shi bai neman tsari ga wuta, shi yana neman Allah tsare shi da talauci ko rashin lafiya ko kuma dai abin da dai ake gani na zahiri, amma ba wuta ba. Manzo alaihi salatu wasallam ce wannan bai hikima ba. Yasa duk mutumin da yake Allah ka tsare ni daga azaban wuta akalla su uku a ruwayan hadisin, wutar ta kanta na cewa ya Allah ka tsayar da wani ga shiga na, saboda bala'in da ke cikin wuta da kuma ni'imar da ke cikin aljanna. Kenan wannan na karantar da mu alal akalla mumini kullum ka ce Allah ka shigar da ni aljanna, Allah ka shigar da ni aljanna akalla su uku. Abin da hadisin ke karantar da mu kenan. Haka sai kuma kullum mumini in kai sallah ka addu'o'i ko da yaushe ka roki Allah tsare ka ga azaban wuta. Allah ka tsare ni daga azaban wuta, Allah ka tsare ni daga azaban wuta akalla sau uku. To insha Allah zaka dace, Allah za mu dace. To ga ayyukan nan na masu imani da suka samu wancan rabo na Allah gabatar a farkon aya. Allah ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Magana kenan shafawiyan kenan an fada sauran aikin. Kaga manzo alaihi salatu wasalam da ya karanta wannan aya, Allah ya ce masu rabotar farkon aikin su su ne masu tsoron Allah cikin sallolin su. To kaga ai tilas ne kuma karantar da mu yadda ake tsoron Allah cikin sallar. Wannan tarbiyya ta shigo kenan. To shine manzo alaihi salatu wasalam a gurin sa za mu karanci salatul khashi'in, sallar masu tsoron Allah. In mun koma littattafai za mu ga yadda ake sallah ta khushu'i. A taƙaice ba a samun khushu'i a cikin sallah alhalin babu ilimi, domin baka sanin khushu'in ko tawazu'i baka da ilimi. Wannan ya ba mu dama ko kuma ya tilasta mu tilas mu san abin da muke kafin mu yi sallah, dukkan musulmi wa khasatan baligi ko baliga. Ba a samun khushu'i a cikin sallah matsawar mutum na fifita wani abin da yake da shi ko yake yi a duniya akan sallah, khushu'i ba za ta yiwu ba. Ba a samun khushu'i a nan. Dole ne shi an koma wancan aya, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. In kana son ka zama khashi'i ala fi salatika da'iman, da an kira sallah ko mai kake yi ka bari ka tashi kai sallah. Na biyu kenan. Ba a samun khushu'i a cikin sallah alhalin mutum yana tare da najasa. Khushu'i nan an bar rukunin khushu'i, wannan wajibi na kwanci wannan. To aka samu wannan sharuɗa, an yi dahara daidai, an yi alwala mai kyau, Kuma a kan lokaci za a yi sallan, kuma alhamdulillah an samu sallan jami'i, kuma almajiri ne gwargwadon hali an san me abin sallah ta kunsa. To lokaci in mutum ya zo, alhamdulillah, shine farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, shi ka tattara hankalinka da jininka da jikinka da komai a guri ɗaya, ka kaskan da kanka ga Allah, ka tabbatar da duk abin da kake da shi ko abin da kake yi, sallan nan tafi abin. Domin ba sallan ta ce ka yi ta ba, wanda ce ka yi sallar to babu wasa, Allah kenan ya fi komai. Wannan shine khushu'i, ka nuna jin daɗinka da murna da godiya ga Allah da Allah sanya ka daga cikin bayinsa masu gabatar da wannan muhimmiyar aiki. Don ba kowa ke samun wannan ba, wanda ya samu kansa a cikin masallata. Kuma ka dubi matsayin mai sallah, al-musalli yunaji rabba. Mai sallah, lokacin sallah ne bawa ke ganawa da ubangijinsa. Allah ce lokacin da mutum ya zo sallah, ƙofar Allah, misali kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ƙofa abu da take tsakanin Allah da bawansa, babu shamaki, babu katanga, babu hijabi. Kawai ne ikon Allah ne sa baka ganin Allah, amma lokacin ga ka ga Allah ne. Hadisi ya tabbatar mai yin sallah yana yin sajida akan digadigan Allah. Shi za manzo alaihi salatu wasallam ce in kun yi sujada ku yi ƙoƙari ku roki Allah, babu inda ake karɓan addu'a kamar gurin sujada. To shi za ake son natsuwa, domin ka zo gaban Ubangijinka, aikin da ya fi dukkan ayyuka a duniya gaba ɗaya, domin duk wani aikin da ake a samu lada bayan sallah ne, in ma ta farilla in ma ta nafila. Ya za manzo alaihi salatu wasalam ke cewa duk mutumin da ke son ya kuɓuta daga kowane irin zunubi, to ko da yaushe in yi alwala ya sallah, akalla nafila ke na raka'a biyu. Da wannan matsayin Bilal ya samu daraja, har manzo alaihi salatu wasalam ya tafi a can sama a cikin aljanna, yana tafiya sai ji takun Bilal a bayansa, ma'ana yana jin tafiyan Bilal a bayansa a cikin aljanna a can sama. Manzo alaihi salatu wasalam ya tambayi Bilal, Bilal ya tabbatar a fahimtarsa dalilin samun wannan daraja, ya ce bai taba alwala ba, ba sai akalla ya sallar raka'a biyu da wannan alwala, ma'ana sallar nafila kenan ko ba ta farilla ba. Liza sallah ita ce a'zamul ibadat, duk wata ibada, duk abin da mutum zai yi ya zamo bautar Allah ne, babu kamar sallah. Shi za mutum ya zo gurin sallah ya tabbatar da ya kaskanta kansa ga Allah, babu girman kai, babu alfahari, babu gaggawa, babu sauri. Ka tabbatar da ka ba da hakukan sallar nan daidai daga kabarin harama zuwa sallama. In ka dace shi kadai sallar nan ko guda ɗaya tak ne, zaniyar zai na iya shiga, iya shiga aljanna. Sallah guda ɗaya tak in kai ta da kyau, ko ta magariba ko ta guce da guda biyar nan, tana iya zama sanadiyar shiga ga aljanna. Domin aikin da Allah ke zuwa gurin bawa ba sai yayi yawa ba. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala la aksara amala. Aiki mai kyau ake buƙata. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ya ce idza qumta ila salat fa salliha salatu mawdi. In kun tashi yin sallah, kowa zai sallah, kai sallan nan kamar take ta ƙarshe, ma'ana salatu mawdi kenan, sallah ta ban kwana. Duk in ka tashi sallah ka tabbatar da misali daga ita ba za ka sake yin wata ba sai mutuwa. To Allah tabaraka ta'ala ce domin darajar sallah da zai lissafo ainihin siga ko siffofi na masu imani, shi fara ambatanta. Allazina hum fi salatihim khashi'un, wanda suke tsoron Allah cikin sallolinsu, ya tawadu'una lillahi kenan, suna kaskan da kai. Wannan siffa ta farko ne. To wannan siffa ta farko ta fi duka wahala. Wanda siffofin nan da za su biyo baya, to wannan ta fi wahala. Domin kiyaye sallah sai wanda Allah yarda. Yasa wancan hadisi da manzo alaihi salatu wasalam ya ce akwai mutum bakwai masu zama ƙarƙashin inuwar arshi ranar babu inuwa sai wancan inuwar kawai. Ya ambaci mai son masallaci, mutumin da ke son sallah kan lokaci, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyarsa take son masallatai, yana gurin duk lokacin da aka kira sallah ya zama an yi sallan da shi. Shi sa sallah kada a ɗauke ta da sauƙi. Shi sa sallah ba a yafe wa mutum, ba ta da lokacin da za a ɗauke mutum sai in mutum ya kai halin mutuwa. Duk tsananin rashin lafiya, inda sauran rayuwa sai ka yi sallah, ma'ana inda sauran hankali kenan. In dai har mutum duk tsananin ciwo, in dai kana da hankalin ko da baka iya magana misali, amma in mutum ya shigo kana iya gane wani ya shigo. In ya ce wani sannu, ko ba za ka iya cewa sau sannu ba, kana iya gane an ce min sannu, to dole sai ka sallah duk tsananin ciwo. Ko da duk jikin mutum gaba ɗaya kuna ne gaba ɗaya, to dole sai ka sallah.
Saboda muhimmancin sallah. Ba wannan kaddara ce ta Allah, sai haƙuri. Allah ne kasa mutane kashi huɗu. Sai in babu haihuwa babu laifi, tunda akwai ilimi a je a bincika, don akwai cutar da take hana haihuwa. In aka bincika a likita aka tabbatar akwai maganin za a sha a warke, wannan babu laifi, musulunci da wannan. In ta sha ta samu lafiya, ko daga shi ne ko daga ita ne, in Allah kaddara haihu, kaga wannan ba aqiman ba ne, rashin lafiya ne. Amma in dai aqiman ne, wannan ba rashin lafiya ba ne, ba mai iya warkar da wannan. A duk duniya babu wani likitan da zai iya warkar da aqima ya samu haihuwa ko ta samu haihuwa, wannan bai yiwa. Ina fatan fahimta. Haka ne kuma zai yi wata a gidansu haihuwa da kyar da kyar, wata ta haihu biyu, ko wace ɗaya ne take haihuwa, ko kuma uwar ta haife su biyu ne, ko ita kadai ne. Kaga wannan alamu na nuna watakila babu haihuwa da yawa gidan ko na mai a zahiri. To babu mamaki a irin wannan gida ka auro wata kuma ta zama mai haihuwa. Wannan hikimar Allah ne. Wannan abin da manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa kenan. Wasu maluma suka fassara wannan hadisi na biyu da cewa ku auri matan da kuke son su, sannan masu son haihuwa. Kaji hikimar malamai ko? Kun ji wancan fasara. Wannan fasara ta biyu, ku haihu, ku auri mata wanda suke son ku kuma masu son haihuwa. Domin wata mace in ta haihu ɗaya, biyu, ta ce kai, ita ba ta iya wahala, ko babu su? Sai ce ita tana son ta huta, ita a bar ta huta, haihuwan yawa ko? Akwai wata kuma da za ta haihu 100, alhamdulillah, ta zuwa. Wannan misali kenan. Ana karantar da mu ne mata masu son kayyade haihuwa ku nisance su, in ji wasu maluma na hadisi. Macen da ko nawa za ta haifa bata damu da yawansu ba, ta san shi wanda ya ba ta su Allah zai duba su, bata damu ba. To wannan ana nufin mu'mina kenan, wanda ba ta shi da kadarin Allah. Wannan shine in ji fasarar malamai. Amma sai ga malami na fassarawa cewa hadisi manzo alaihi salatu wasalam ya tabbatar da ka zauna da mace sai ta ciki, to wannan alama ne wata na haihuwa, wai in ji annabi, wa iyazu billahi. Manzo alaihi salatu wasalam na cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wani hadisi, man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo alaihi salatu wasalam ce wanda ya min karya di gangan, domin in dai malami ne ya faɗi wannan, babu shakka ya san di gangan ne, domin ya san ba haka fasarar take ba. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya min karya di gangan, to ya tanadi mazauninsa a wuta. Sannan kuma zaka cewa wanda ya faɗi wani abin da ban faɗa ba, ya ce ni na faɗa domin biyan bukatarsa ko don halakar da mutane, to shi ma an tashi kiyama ya nemi mazauninsa a wuta. To ire-iren waɗannan, ya za ka yi ka fahimci matsayin aure a addini in baka da ilimi? Dalili kenan ake ta shan fama har yanzu al'adu sun kasa kawo a cikin musulmi. Musulunci an ce in an zo neman aure, kamar da muka yi bayani a can baya, a ka'ida babu abin da ake buƙata illa sadaki. Har yanzu kusan 75% na musulmi ba su fahimci me aka nufi da sadaki ba har yanzu, wallahi ba sani ba. Shi zai sa a bar sadaki a wulakance, a ta wahal da ango, miji ya wahala, kayan menene, kuɗin wane ne, kuɗin wacce ce, kuɗin su waye, shi ga wahala, ƙarshe a ce sadaki 500. Ka ji dan Allah, kaga ba fahimci sadakin ba. Wannan ya nuna dattijon bai fahimci sadakin ba, ko da limami ne ko shirme ne, bai san komai ba. Wannan shi za muke ta fama. Shekara ɗaya ana neman aure, ya kawo wa'annan kaya an ce ba su da kyau. Kaji dan Allah, wai aure yake? Wai ya kawo wa'annan, wai Ikeja ne, ya kawo wa'annan, wai wax ne, wai ana son me? Ya kawo Holland, ya kawo boy, ya kawo wannan, ya kawo akwati, wai wannan akwatin Ikeja ne, wai ya kawo akwati menene mai tsada, mai tayu, mai kafa, mai wane, gonan yin shirme dai. Wannan ba sa ciki kuwa. To mutane har yanzu sun kasa gane sadaki ba don komai ba, wallahi jahilci ne. In ko ba jahilci ba, to abin da bi jahilci muni ne shine son zuciya. In ko in mutum ya kai wani matsayin ya hallaka. In ko ka san ga yadda abin yake, ka canja shi don son zuciya, ka hallaka. In ko jahilci ne, ya da tijo shekara 50 har yanzu baka san addini ba, ko baka zuwa makaranta, baka jin wa'azi. Abin da ake nufi da sadaki, dukiyan aure. Wa qad ataytum ihdahunna qintara, qintar mal kathir. In an ce qintar, sadaki ake nufi. Sadaki a musulunci shi ake nema a gurin ma'auri, ango kenan. Ya zo ya nemi ƴarku, an bashi, a yanke masa sadaki. Bayan sadaki, in kun ce ya kawo ko sisi, kun zalunce shi, ko ba ku san addini ba. Babu ku ce 100,000, ya ce 20 zan biya, ku ce ba mu yarda ba, ya ƙara 30, har a zo a daidaita. Wannan shine in ya ba da sadaki ya gama, shi da za a tsaye da ranar ɗaura aure, bai sake ba da komai sai ya ta zo gidansa. Wannan shine musulunci. Wallahi ba ba da komai ko bayan sadaki. Amma jahilci ya sa sadakin ma Ita matan ba ta samun ko kobo a ciki, sai ake sadaki ₦500, sai iyaye su rabe su cinye. An kai wa tsoho kaka zowa kakanta ₦50, ga wata gwaggonta ₦100, ga nan dai a rarraba sadaki al'adance. Wai wannan kayan auren su ne nata, alhalin in an zo wurin daurin aure ba ambatan wa'annan, ba sa cikin sadaki kenan fa. Duk abin da ba za a ambace shi a wurin daurin aure wurin shaida ba, bai cikin sadaki. Amma mutane ba san wannan ba. Ka kashe 100,000 a wancan tarkacen, ka ba da sadakin 2,000, an zo masallaci an tara al'umma an daura aure a sadaki ₦2,000. In ta tashi hul'i aka kira mu, a me za mu shaida? A nawa? Yawwa, shine aure, akan za ka daura aure, akan za mu kai shaida. Sai ce a ina na sai mata kaza, na sai mata kaza. Dan Allah, wurin daura aure ana faɗin wannan? Ya sai atamfa turmi 10, ya sai bol rabin turmi 5, ya sai wa'ancan guda shida, mayafaiya guda 10, ya sai kayan zinari 50,000. Ana faɗin wannan? Ana cewa wani ya nemi wance a gurin wani, ga wakilinsa, ga waliyi, jama'a sadaki 2,000, kun shaida, ku ce me? Akan me 2,000? Ko ka zo ka ce mana ka sai kayan aure? Ba sa ciki. Har yanzu su suke fata mutane. Babu abin da ya kawo wannan wallahi sai jahilci. Domin jahilci, in ana cikin jahilci har abada al'ada ba za ta kau ba. Al'adu suna nan daram. Yana da wuya ka samu mutum 100 sun ba da 'ya'yansu a gurin aure, a samu mutum 10 ko 20 wallahi sun tafiyar yadda Allah ce. Yana da wuyan gaske. A shi kaga an nuna ba fahimci addini ba kenan. Shi sa sadaki in an bayar an gama. Abin da ake nufi da sadaki, za ta yi ma yariyan kayan aure. Musulunci kenan. Ana yanka sadaki ne a dunkule, duk abin da take buƙata gwargwadon hali, wanda ba a matsa wa mijin har abin ya fi karfinsa ba, a sai masa kayan aure, tafi da su gidan aure. Wannan shine sadaki. Ba wai ana yin kayan aure ne daban ba, sadaki daban ba. Babu wasu kayan aure a musulunci. Sadaki su ne kuɗin, su ne kayan auren. Amma sai da jahilci shi abin ya tafi a wulakance. Waɗannan abubuwa ne wanda yake tilas sai an je karatu. Mutane suna jin wa'azi, suna jin wa'azi, amma kaga yanzu ba gyara ba. Da yanda ake jin wa'azin nan, da makarantu ake zuwa, wallahi da kaga canji. Mutum ya ɗau littafi ya bi satara, ya bi satara, a karanta masa, a maimaita masa, a fassara masa, ya tambayi inda bai fahimta ba, a masa bayani, za ka ga canji. Amma abin da na so mu faɗan nan kusan minti 40 nan, yanzu in na sauka a ce ka faɗa, in ka faɗi kashi ɗayan uku ciki, sai dai rikodin nan ne in ka buɗe ko za ka iya ji mamaice. Amma in an ce ka je ka faɗa, ba za ka iya ba. In an ce ina abin da na faɗa a hadisi, ina na samu, baka sani ba. Na yi kuskure a wurin karantawan, na yi daidai, ka ji na faɗa. Ba mamaki ka je kai hujja, ka ji na ce kaza ko suna iya yin ba, yana iya dace lokacin kuma akan kuskure na faɗa don matsayin ajinsi na dan adam, ko ba ka ba ne? Amma kai ka ji na ce kaza, ka riƙe hujja, alhalin kuskure ne. To wannan dalili kenan. Au kuma in ka tashi ka manta. Domin in ba haka ba, da abubuwa kanana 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 da mun gyara su. Ana gaya mana su kullum, da yake ba mun karanta su ba ne mafi yawa, kullum ana maimaitawa. Yanzu bari a tada sahun ishan nan, da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ka ji wahdahu la sharika lahu. Kuma kullum an sha fada, ba haka ke fada ba, an gyara. In ga wanda suka gyara almajiran ne, almajirai ne suke gyara. Amma ya ku bayi masu zuwa suna jin wa'azi kullum, ba su zuwa makaranta, an saba. Kafin a tada magariba ya manta na la'asar, kafin a tada isha ya manta da na magariba, subhi ya manta da isha. Ashhadu an la ilaha illallah, sai ce wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hayya ala salat, hayya ala falah, shuru shuru, kad qamatu salat, shuru, kad qamatu salat, shuru. Kaga bai san me yake faɗi ba. To ba haka yake faɗi ba. Ana kiran sallah ya tashi asuba, an ce as-salatu khairu minan nawmi, ce juya sake kwanciya, bai san abin da zai ce ba. Ai ka gama, dole ka ba ladan ansa, ai ya ba ka ba shi aiki ne ya gama. Su musulmi, ku musulmi, in kun dora mutum ladanci to kun ba shi nauyi. Yasa in yayi aiki ku tabbatar yayi. Dalili kenan aka sunnanta in ladani ya zo kiran sallah asuba, in ya zo da idan gabar as-salatu khairu minan nawmi, tilas tun mutumin da ya ji ka ce saddaqta wa abrarta, dole. Domin as-salatu khairu minan nawmi ƙarya yayi. Abin da ya tambaye ce sallah ita tafi bacci alkhairi, ba gaskiya ba ne? Wanda ya tashi sallar subihi da wanda ya bacci ƙarfe 7 ya tashi daidai suke? Kaga ai shine sadaqta, kai gaskiya ko bai gaskiya ba? Yayi gaskiya. Kuma me aka dora masa in lokacin kiran sallah yayi, ya kira sallah, ya kira ko bai kira ba? Shine abrarta, ka kuɓuta. Abin da ka faɗa hakika gaskiya ne, kuma nauyin da muka dora ma naka tada mu a kiran sallah kai ka kuɓuta. In mun tashi mun je masallaci ka kuɓuta, in mun ci gaba da bacci ma ka kuɓuta.
Wannan shine, ina fatan fahimta. Amma ba san wannan ba. Kad qamati salatu, ba san abin da za a faɗa ba. Kace aqamaha Allah wa adamaha, tabbas ba yadda za a yi sallah in Allah bai yarda ba. In an ce sallah ta yi daidai ta tsayu, kace tabbas i Allah ya tabbatar da ita, ya dawama mana yin ta. Kaga ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ashhadu an la ilaha illallah zaka ce, ashhadu anna muhammadar rasulullah, haka zaka faɗa. Hayya ala salat, kace la haula wala quwwata illa billahi. Hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billahi. Kamar yadda kake faɗa a wurin kiran sallah, babu bambanci a kiran sallah da ita da ikama. Amma da an ce ashhadu an la ilaha illallah, kaji wahdahu la sharika lahu, da himma kamar ƙoƙari yayi. Ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, to yayi ƙoƙari. Allah samu dace. To a tashi ayi ƙoƙari a je makaranta don a fahimci addini, a kuma sanin za a bauta wa Allah. Inda muka kuskure Allah gafarta mana, na muka muwafaka Allah ba mu ikon aiki da shi, Allah ba mu lada. Alhamdulillah, tambayar sa akan an yi bayani akan musamman wasu ma'aikata, musamman ƙanana. To wasu sukan aikata wasu laifuka ne kamar rashin gaskiya da cin hanci da sauransu akan wasu dalilai, musamman ko a hana su albashi tsawon lokaci ko kuma ƙarancin albashi. To aka ce waɗanda suka zama sanadiyan wannan ɗin, to suna da laifi akan abin da waɗancan suke aikatawa in sun yi, domin su ne sanadi, kamar da hadisi ya gabata. To shine ce kamar yadda aka ce a budurwa wacce ba ta taba ba santa ya mace ba, ma'ana ba ta taba aure ba kuma ba ta taba zina ba. To wanda ya fara yin zina da ita misali, da halin ba ya aure ta ba ne, to duk lokacin da har in ta sake wani mummunan aiki kamar zina, to shi wanda ya fara zinan da ita yana da wancan laifinsa, kuma yana da laifin wanda ya yi da ita. Wannan ba haka ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Yana da laifinsa wancan da ya yi tsakaninsa da Allah, amma ta sake yin zina a tsakaninta ne da wanda ta sake yi da shi, wancan bai da wani laifi. Ina ba zan fahimta, wannan daban ne. Abin da ake nufi ne laifin da mutum zai samu in wani yayi, ko kuma ladan da mutum zai samu in wani yayi, shine mutum ya ci gabatar da wani aiki na alkhairi da za a ci gaba da yin sa. Ina ba zan fahimta. Misali mutum ya ce to gashi yanzu akwai marayu ƴaƴan musulmi da ɗiyan musulmi, kuma akwai ƴaƴan musulmi masu ilimi amma ba su da halin ci gaba da karatu na sama domin talaucin iyayensu. Ni matsayina na mai kuɗi masalan, ga na buɗe asusu da miliyan 10, duk ɗan da aka tabbatar haziki ne, ɗan musulmi, ya karanci engineering ne, likita ne, law ne, menene, amma bai da kuɗi, iyayensa ba su da kuɗi, to an yi volunteer a kai shi makaranta daga university har abin da ya sama, a biya masa kuɗin makarantar har abin da ya sama, ya sanar na ba da kaza. To wannan misali, duk mutumin da ya kawo wani abu a cikin wannan asusu ko aka ci gaba da yi a garin ne, a unguwar ne aka ci gaba da yi, to wannan kowa ya irin wannan aikin zai samu lada tashin kiyama. Shine man sanna sunnatul hasana lahu ajruha wa mislu ajri man amila biha ila yawmil qiyamah. Wannan ya tabbata ne kuma a zamanin da manzo alaihi salatu wasalam da sahabbansa suna nan, sai ga wasu musulmi sun shigo, miskinai, talakawa ƙwarai, da ka dube su abin tausayi ne, suturunsu a yage, sun sufa ƙwarai, suna buƙatar taimako. Manzo alaihi salatu wasalam hankalin zai tashi, ya nuna bakin cikinsa da bacin ransa ƙwarai. Da za a ce musulmi suna raye sannan yan uwan suna cikin wannan hali? Nan da nan ya canja yanayi. Da sahabbai suka gano ran manzo alaihi salatu wasalam hankalin za tashi akan wannan, nan da nan aka ce ana kawo taimako, wa'annan suna kawo suru, wa'annan suna kawo abinci, wa'annan suna kawo suru, wa'annan suna kawo abinci. Nan da nan ga suru sun taru, ga abinci ya taru. Aka ce nan da nan shaka ga annuri da fara'a da murna ya bayyana hauska manzo alaihi salatu wasalam. A nan ne ya karanta wannan hadisi: man sanna sunnatul hasana falahu ajruha wa mislu ajri man amila biha ila yawm al-qiyamah. To wannan duk mutumin da irin wannan sunna na ai wani aikin alkhairi, to a nan ne wasu miyagun malamai suka rabo suka ce in mutum ya kago na abu a cikin addini sunnatan hasana, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan sunna a addinance ba ƙari na aikin addini ne, wannan wani abu ne wanda yake na taimako, ina fata fahimta. To irin wannan ne misali mutum ne ya gina gidan giya, ya ce a zo a sha giya, kowa ya zo ya sha. Ya kuma sake gina wani misali, ko kuma ɗayan ne, to ko baya nan kowa zo sha giya a gurin sha samu commission, don shine ummul khaba'is wannan gurin. Wannan ya bambanta da yayi zina, in wani zo yi zina a ba shi zunubin wancan, wannan bai yiwa. Ina fatan fahimta. Daban ba mana, daban da laifin mana. Ah, ai wannan maganan laifin manya da suka danne wa kanana albashin su ko suka hana su, da laifin su mana. Ka ce ba su da laifi? Ga annabi ya faɗa, ya ce abin da ke kawo a halarta haramun kenan, a yanzu da jini kenan da neman kuɗi dole. Annabi na cewa ittaqu zulma fa inna zulma zulma fa inna zulma zulumatu yawm al-qiyamah, wa taqu shugha fa inna shugha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wa salu maharimahum. Ka ce ba su da laifi? Annabi ce a daina zalunci, a daina rowa.
A yi adalci, a baiwa duk mai haƙƙi haƙƙinsa. Wanda Allah ni'imta su da kuɗi su taimaka wa talakawa. In ba su haka kuwa a saka mutane ana zuba jini, abin da yake haramun a halalta shi. Ka ce ba su da laifi, laifi kai.
Na budurwa ne dai wanda
Mai na budurwa ne wanda ya zina da ita, an wani daban ya zo ya yi, bai da laifin na biyu, laifinsa kawai a can. Amma waɗanda suka hana albashi ko suka toye wasu haƙƙinsu suna da laifin abin da suka aikata don suna sanadi. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Khairi a larar gari ne ya ce ko shi mai tambayar yana na munasaba ne akan ƴaƴan Annabi Adam da Habila da Kabila da aka ɗan yi fada akan mace har ɗaya kashe ɗaya, ko shi ke magana? A'a, ai wannan daban, ai wancan kisan kai ne daban, shi ba ma maganar zina ba ne, ai shi aure ne ya kamata ya aure kanwansa, domin Adam na in lokacin da farkon haihuwa ana haifan tagwaye ne, kowa namiji da mace. To lokacin babu kowa a duniya, da wa za a yi auren? Ya za wayannan uwa da kanwa misali, tagwaye mace da namiji, sai ta sake haihuwa mace da namiji, shi a ɗauko mace nan a hada da wancan namiji, a ɗauki wannan namijin a hada da wancan mace, haka ake aure a wancan lokaci, domin su kare ne a duniya. To da shi Kabila yake son a ce kanwansa wanda aka haife lokaci da zai aura, Habila afwan. To shikenan sai ba a samu ba, aka yi wanda aka saba, sai ji haushi domin ita kanwan ta da aka haife tare ta fi wancan kyau. To shikenan sai ji haushi, ko kuma yadda aka ce su ibada, aka karɓi ibadan wannan ba karɓi na wannan ba, sai ji haushi kashe wancan. Yasa wannan daban ne, kisan kai ya bambanta da wannan. Ina fatan fahimta. Yawwa.
Yawancin malamai sun ce ma bid'a ne, dan kuma Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ce bid'a ne. Bayan sallah, kun gama sallah da mutum a gefen ka mai kamar hannu ku gaisa, salamu alaikum, hannu da hannu. Idan wannan ma bid'a ne, ya kamata a yi mana bayani. Kuma yawanci malaman mu sukan kasance suna yin irin wannan abubuwa.
Allah saka da alheri. To a tambayoyin su guda biyu, ta farko ta shafe ni ne kaina. Ya ce kusan kamar shekara 3 ko saboda haka ko kasa da haka kaɗan, to yakan so da dama in an yi addu'a ka daga hannu, to ba na shafa huskata, sai in aje hannu na kawai haka. Ya ce to ya kamata in gawa jama'a, shin bid'a ce? In bid'a ne in sanar, in ko ba bid'a ba ne, me yasa ni ba na yin nake haka? Ya kamata Allah saka da alheri. Wannan gaskiya ne, dama an ce fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. A hadisi in za a yi addu'a a daga hannu ya tabbata. Manzo alaihi salatu wasalam in zai addu'a yakan daga hannu, in ba gurin sallan farilla ba. Amma in ya daga hannu in ya addu'a ya kare sai ya aje hannunsa. An samu hadisin da ce in Annabi alaihi salatu wasalam ya daga hannuwansa ya addu'a bai ajiye su, shi ya shafa huskansa. Wannan hadisi yana da rauni, bai inganta ba. Yasa ya an tabbatar, maluman hadisi sun tabbatar shafan huska bayan an yi addu'a bid'a ne, amma daga hannu sunna ne. A daga hannu a yi addu'a sunna ne, amma aka shafi huska wannan bai dace ba, don hadisin ya yi rauni, bai tabbata ba. Ina fatan fahimta. Na ɗaya kenan. Yasa in ana yi ma ya kamata a bari a daga hannu a yi addu'a, in an gama kada shafa. Amma in gurin sallah ne na farilla, in an gama nan ba a daga hannu, nan kuma sabuwa ce. Ba ma shafa ba, daga hannu ba ba a yi a gurin sallah, ba a daga hannu in za a yi addu'a in an gama sallah. Ba an gama sallama an yi tasbihai, in za ka yi addu'a ba a daga hannu. Ya tabbata cikin hadisai kamar da Sheikh Bin Baz a cikin littafin sa Fatawa Muhimmat Talak bi Salat ya tabbatar da wannan bayanai. Mutum ya je zai ga karin bayani cewa manzo alaihi salatu wasalam sallah ko ta farilla ko ta nafila, in yayi sallah zai addu'a bai daga hannu, sai kan yi addu'o'i da abin zai karanta ne kurun hannunsa kasa. Har ma yake ko wurin kutuba ne Annabi alaihi salatu wasalam in yana addu'a wurin kutuba bai daga hannu, sai in ya zo wata gaba, misali ana fari, zai roki Allah ya yi ruwa. To wurin gabobin da zai musamman Allahumma sunna al-qais, to wannan kurun yakan daga hannu a wurin roƙon ruwan kurun. In ya gama wannan kalmomin bayani akan ruwan sai ya aje hannunsa ya ci gaba da addu'a. Wato ka san kutuba ma sallah ce, yasa wurin kutuban juma'a ma in zai addu'a bai daga hannu. Haka ma sallan farilla an gama sallah za a addu'a ba daga hannu. To ina fatan fahimta. So ina zuwa, ina zuwa. Wato abubuwa da dama a hankalce, hankali hankali afuwan, domin a wasu abubuwa hakan zo da suna hankali hankali, domin kamar da aka faɗa ne, ilimi na da faɗa, ana kara binciken abubuwa, ana kara fahimta. Wasu abubuwa haka faɗe su sai ga kan mutane ya crack, ana ganin hanya wannan ai ba mu taɓa jin wannan ba, yanzu a ce kaza. Na san wannan magana ko ne zai dan samu kaikai a zuciyarsa, a ce mutum ba zai daga hannu ya addu'a ban yin sallah. Kaga wato ba na faɗa ne aka ba, a rubuce na gani. Ina fata fahimta. Wanda ke son kuma ko ma da tambaya zai samu wannan bayani akwai littafin. Na ɗaya kenan. A na biyu ya ce so da dama ya samu bayani ma a cikin littafin Sheikh Usman bin Fodio, shine Ikhmadul Bid'a, Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, cewa so da dama sai ga an gama sallah a sahu ɗaya, sai ga wani ce salamu alaikum, a mika mana hannu, a mika mana, wani ma har tashi zai yi ya bi mutum gaban biyar ko sahun farko zai musu musafaha. Yace wannan bid'a ne. Yace kuma ya ga wasu malaman mu suna aikata haka, ayi wa jama'a bayani, bid'a ce ko kuma ta inganta sunna? Alhamdulillah, Wannan bai dace ba a zama lazim in an yi sallah kawai a yi musafaha ta al'ada, wannan gaskiya bid'a ne. Amma mutumin da ba ku ga juna ba, an nan jima, an gama sallah, wannan babu laifi, gaisuwa ce wannan ta musulmi da musulmi, in an yi sallama a yi musafaha, wannan daban. Amma kai da mutum yanzu kun gaisa kun yi sallah, ya zama wasan gaisuwa ce musamman ta bayan sallah, sai an yi musafaha da wasu mutane musamman, ko biyu ko uku ko tsawon farko, wannan babu shakka bid'a ne. Amma an tabbatar, in ji malamai a cikin wannan littafi, in har mutumin da ba ku sadu ba ne, an dan kwana biyu, sai a wurin sallah kuka hadu, bayan gama sallah, assalamu alaikum, wannan za a iya gaisawa. Wannan gaisuwa ce ta tsakanin musulmi da musulmi, ba don an gama sallah ba. Amma wancan mujarradi ne da an gama sallah akan sada ta ne, sai kaman kusan sunna ce wasu ke ganin ta musafahan. Da wannan gaskiya bid'a ne. Ina fatan Allah samu dace.
Assalamu alaikum.
Alaikum, an fahimta ko? To wannan shine.
Assalamu alaikum.
Sharhi yayi da tambihi akan tunda dai ko da yake an fada cewa yana yiwa wasu abubuwan in ba saba da su ba, in an ji bayanan yana yiwa wasu dan samu daurin kai cewa ya aka ce kaza. To shine bayani, dama akwai majalisar malamai duk sati biyu akan zauna ran Asabar domin a tabbatar da wasu mashakil ire-iren waɗannan. In an tabbatar da muwafaka, a yi wa jama'a bayani. To me zai hana ya ce a yi wa jama'a bayanin abin da aka tabbatar ya inganta daga sunna? In ya so alhamdulillah wasu za su fahimta, a hankali za a gane. Wannan gaskiya ne. In ba manta ba, muna ɗan yin bayanan gururun hali wasu to abubuwan da sukan yawa, ba mamaki wani lokacin a dan manta, amma muna yin bayani. Ina ba zan fahimta. Maganan a mai farilla ya bi mai nafila, don mun sha bayani, amma har yanzu wasu ba su gamsu ba. A akwai wasu gurare in an kira sallar magariba aka ce za a yi nafila, sai ga ka ta surutai, ana cewa za a ce an kira sallar magariba, an ce ai a salatul maghrib mukhtaruha qadru ma tusalli fi, da kaga wai an kira magariba ba a jinkirtawa, kaga sai a kawo dalilai marasa dalili. To ire-iren wannan muna samun mashakil. Akwai masallatai musamman na Ahlus sunna, wasu yanzu in an kira magariba, sallar magariba, ba a yi da a yi nafila. Wasu kuma babu yanda za a yi ya zo ya samu mutum na sallah ko ta farilla ko ta nafila ya bi shi, ko kuma ya zo ya samu mutum masbuki ne shi, an tsere masa da wasu raka'o'i, ya tashi zai rama ya bi shi sallah, sai ga bai yiwa, domin ya saba da jin mazhabin Malikiya an ce ba a yi. Kuma ga hadisi ya tabbatar, Annabi alaihi salatu wasalam ya yi wa mutane sallah yana nafila, masu farilla sun bi shi. Sahabin sa Mu'az bin Jabal yana wa mutane farilla, shi yana nafila, an bi shi. Ina fata fahimta, wannan ya tabbata cikin hadisai. To wa'annan abubuwa ne ana bin su ne a hankali a hankali, a kiwaci hankalin jama'a su fahimta. Misali kamar da ake magana a karanta wata aya ta sujjada, liman na karatu ya yanke karatun ya faɗi ya sujjada, sabon aiki za a gan shi. Sai zama sun rikice don ba saba ba. Ko da wannan akwai ikhtilafa na babu laifi, ko ba sujadan ba ba laifi, amma in an yi sunna ta yi zama, amma in ba saba ba aka yi sai a rikice. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Alaikum salam. To ina zuwa. To an ce lokaci, na'am.
Lokaci ya yi.
Yawa, na'am. Kuma ko taro gaskiya, na'am.
Daga wannan tambayar.
Tunda ana maganan abin da yake ɗaure wa mutane kai.
Yana magana kan, ana magana kan wasu abubuwan da ba saba da bayanan ba. Yace irin zaman dai mutum ya dago gwiwoyinsa liman na karanta kutuba an hana. To ala ayi halin ba mutlak ba ne gaba ɗaya ba. Abin da ake nufi, ana bukatan in liman na karanta kutuba mutum ya zama kamar yana zaman sallah a natsu. Amma babu mamaki in kutuban ta yi tsawo a dan samu gajiya, dan adam yana buƙatar dan wani, babu laifi. Ina fatan fahimta. To wannan shine. Har an ce ko da sakwa mutum ya dan kakkaɗe a gabansa fagar laga yi laifi. Ina fatan fahimta. Wannan su ne abin da ake bayani, ba wai mutum ba zai iya motsa jikinsa ba ne ko wani abu ba. Magana kununi duk an hana kutuba, domin sauraron kutuban kamar salloli ake yi, su ma raka'a biyu ne. Wannan shine. Amma ka mika kafafuwar ko ka yi zaman tahiya misali, ka dan ɗauki dogon lokaci ka gaji, ka da iya mikewa da kai na wani, babu laifi. Allah samu dace. Ga shi na ƙarshen kenan, shine riga da Allah. من الشيطان الرجيم.